Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ba Ahlul Kitabi Bace, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda maganar da za ta yi ce ta koma sakamakon salatin da ta ji Fahad ɗin ya yi tare da jin wani gigitaccen ƙara. A firgice ta fara kiran sunan Fahad ɗin, "Fahad, Fahad," amma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Sai ma wayar da ta katse. A firgice ta fito daga ɗakinta tana kiran Ummi, jin kiran nata ba na lafiya ba ya sa Ummi fitowa a firgice ita ma. Zinat ma da ta fito daga wanka, daga ita sai tawul ta fito saboda firgici. Cikin rawar murya da ɓarin jiki ta sanar da Ummi abin da ya faru. Salati Ummi ta rafka tana ta maimaitawa. Duk jikinta ɓari yake yi, ta ma rasa me za ta yi. Ita kuwa Fatima, ganin Zinat tana kuka ya sa ita ma kukan ya kuɓuce mata. Abid da ya shigo side ɗin yanzu tsayawa yana kallon su. Ganin yadda suka rikice, kusa da Ummi ya zo. Ya ce, "Lafiya Ummi? Me yake faruwa?" Cikin daddagewa Ummi ta mayar masa da abin da Fatima ta faɗa mata. Ba ƙaramin firgita Abid ya yi ba, amma ganin irin tashin hankalin da suke ciki ya sa ya fara kwantar musu da hankali. "Kwantar da hankalinku, insha Allahu babu abin da ya same shi. Yanzun ina Abba? Ya kamata ya san abin da ake ciki, idan ya so sai mu bi hanyar yanzun da jami'an tsaro. Ina fatan ma yana cikin ƙoshin lafiya." Ummi bata kai ga bashi amsa ba suka ga Abba ya fito daga side ɗin shi yana ta zabga salati, riƙe da waya a hannun shi. Ƙara gigicewa suka yi gaba ɗayansu. Cikin tashin hankali ya ce su fito su tafi asibiti. Abid ne ya yi ƙarfin halin tambayar Abba, "Abba, me ya faru da za mu je asibiti?" Abid, "Kar ku ɓata min lokaci don Allah, ku yi yanda na ce kawai." Da gudu Zinat ta yi ɗakinta, ita dai ta san ta sa kaya, amma ko za a kashe ta bata san kayan da suke jikinta ba. Asibitin da ke cikin birnin na Jos suka nufa. Wayyo, Fahad yana cikin wani mawuyacin hali, jini ne kawai yake fita a jikin shi. Ba yanda likitocin ba su yi ba don su dakatar da jinin, amma ina, sai ya yi kamar zai tsaya sai ya sake ɓallewa. Sai dai sun ci nasarar farfaɗowarsa daga suman da ya yi. Magana ya fara yi idonsa a rufe. Sai da wani likita ya kai kunnen shi saitin bakin shi kafin ya ji abin da Fahad yake faɗa. Da sauri ya juya ya fita. Dawowa ya tare da su Abba da Ummi da su Zinat ma, duk Abba ya roƙi alfarma. Ganin kuma shi ma mai alfarmar ne ya sa aka bar su duka, domin dai maganar gaskiya sun tsorata da jikin Fahad. Salati da koke-koke ne suka fara tashi bayan shigar su ɗakin. Matsawa Abba ya yi kusa da ɗan nashi, ya tallafo kanshi yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Magana Fahad ya fara a hankali, amma muryar shi yanzu tana fita. Sai dai still idonsa a rufe suke ruf. "Abba, Ummi, ku yafe min, don girman Allah ku yafe min. Ga amana ta nan na bar muku a hannunku. Ku riƙe min Fatima amana, ku aurar da ita ga ɗan uwana Abid. Na san zai riƙe min amanata. Kar mutuwata ta sa ku canza lokaci. Ka riƙe min Fatima amana ɗan uwana, na bar maka amanar Fatima. Ku riƙe min ita amana, kar ku bari ta wahala. Ko ta yi kukan rashina, ku yafe min, ku min addu'a." Yana rufe baki wani tari ya taso masa, sai jini ta hanci ta baki. Kalmar shahada Abba ya shiga maimaita masa a saitin kunnen shi har ya amsa, ya maimaita kusan sau uku, sai kuma ɗif kamar an ɗauke wuta. Komai na jikin shi ya bar motsi. Bayan gwaje-gwaje likitocin sun tabbatar da Fahad ya amsa kiran mahaliccin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wannan haka ne, dukkan mai rai zai zama mamaci. Allah ka yafe wa Fahad kurakuransa, ka karɓi shahadarsa, ka kyautata makomarsa, amin. Da ƙyar suka samu Fatima ta yi shiru, sannan ta tashi suka fice da Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da take ta fitowa daga bakin Ummi da Abba kenan. Duk cikin 'yan ɗakin babu wanda ya lura da faɗuwar da Fatima ta yi. Dan tun kafin Fahad ya cika ita ta sume, sannan ta sulale a ƙasa. Da gudu Zinat ta kan Fahad ta rungume gawarsa ta fara sambatu. Daga jin irin abin da take faɗa ka san ta zauce. "Yaya Fahad, don Allah ka tashi. Yayana, kar ka mutu ka bar ni, kar ka mana haka yayana.
Za mu shiga wani hali, muna son ka yayana, ba za mu jure rashin ka ba. Ka tashi mu tafi gida, na san wasa kake yi. Ba za ka mutu yanzu ka bar ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana faɗin haka ita ma ta sulale a ƙasa sumammiya, sai a lokacin suka lura ita ma Fatima a sume take. Wayyo! Tashin hankali ba a sa maka rana. Faɗin irin tashin hankalin da waɗannan bayin Allah suka shiga ma ba zai yiwu ba. Da gudu nurses suka ɗauko gadaje biyu irin waɗanda ake gungura mara lafiya a kai, aka fita da su zuwa wani ɗaki. Iya ƙoƙari Ummi ta yi domin tunda ta ji Fahad ya cika ta ji kukanta ya tsaya cak. Sai hawaye sai inna lillahi take ta nanatawa. Har aka zo aka fita da su Zinat da Fatima bata kyakkyawan motsi ba. Abid kam na rasa gane wani irin yanayi ma yake ciki. Dan a tsaye yake tamkar mutum-mutumi. Sai can ya ja wani dogon ajiyar zuciya tare da zubewa a kan gwiwoyinsa. Zazzare ido kawai yake yi, da gani ka san ya fita a hayyacinsa. Da ƙyar ya samu bakinsa ya buɗu ya fara karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma babu alamar hawaye za su masa adalci su fito domin ya samu rangwame a zuciyarsa. Ba ɓata lokaci aka ɗauko gawar Fahad daga hospital aka kai su gidansu. Kafin ka ce mai gidan ruwan kuɗi ya ɗinke da abokan arziki, kasancewar 'yan uwansa na nesa, har aka shirya Fahad aka tafi da shi Central Mosque domin yi masa sallah. Tima da Zinat ba su farfaɗo ba. Ba ƙaramin jama'a Fahad ya samu ba, don sai da aka idar da sallar la'asar kafin aka sallace shi. Isowar sa Hasib ya yi daidai da lokacin da za a tafi da Fahad makwancin shi, don haka kai tsaye ya bi su a baya. Duk abin da shari'a ta tanadar haka aka yi wa Fahad. Abba da Abid ne suka saka shi cikin ƙabarinsa. Sannan aka daidaita komai aka rufe shi. Sai a lokacin kuka ya ƙwace wa Abid, addu'a yake wa ɗan uwan nasa cikin kuka. Duk waɗanda suke kusa sai da Abid ya sa su kuka, Abba kam kaucewa ya daga gurin don ji yake kamar jiri zai kwashe shi. Da ƙyar Hasib ya janye Abid daga kan kabarin Fahad yana ta ba shi haƙuri. Haba Abid, mu fa musulmai ne. Dole mu yarda da ƙaddara. Be a man. Lokacin Fahad ya yi, kukan da kake yi ba zai dawo da shi ba. Mu ma lokacinmu muke jira. Addu'a Fahad yake buƙata ba kuka ba. Har zuwa lokacin da mu ma tamu za ta iske mu. Idan kai ka yi haka, iyayen shi da suka haife shi fa yaya kake so su yi? Please, ka yi tawakkali. Har suka isa gida haƙuri yake ba shi tare da tunasar da shi akan abin da ya dace ya lizimta. Dab da Magrib Zinat ta farfaɗo, bakinta ɗauke da kalmar istirja'i kamar yadda ta sume ɗauke da shi a bakinta. Gwaggonta ta gani da Hasib a kanta, sake fashewa ta yi da sabon kuka mai tsuma zuciya. Shafa kanta Hajiya Dija ta yi, ita ma idonta na zubar da hawaye. Duk sun kumbura. Cikin shashshekar kuka ta ce, dole ne mu yi haƙuri baby na. Dole mu rungumi wannan ƙaddarar, ba yanda muka iya. Ba wanda yake da ikon dakatar da hakan a cikinmu, matuƙar muna son mu tsira da imaninmu, to dole ne mu yi haƙuri, mu gode wa Allah akan wannan jarabawar mai girman gaske. Amma tabbas mun yi rashi. Wannan mutuwa ɗacinta ya kai ɗaci a gare mu. Jajir idon Hasib ya yi cikin juriya ya ce, haba Ammi, yaushe za ki biye mata ku yi ta kuka? Addu'ar mu Fahad yake buƙata ba kukan mu ba, don girman Allah ku yi haƙuri. Kiran wayar Abba ne ya shigo wayar Hajiya Dije. A sanyaye ta ɗauka bayan gaisuwa da suka jajanta wa juna Abba ya ce, yaya yaran, sun farfaɗo kuwa? Zinat dai ta farfaɗo amma Fatima har yanzu ko motsi ba ta yi ba. Me likitocin suka ce a kai? I to tun ɗazun dai suka ce kowane irin lokaci za su iya farfaɗowa, to ita ma muna tsammanin farkawarta nan kusa insha Allah. Cikin jimami Abba ya ce, Allah ya tashe ta lafiya, ni dai burina Allah ya ɗaga kafaɗun yarinyar nan. Na turo Abid ma yana hanya. Kar ka damu yaya, in Allah ya yarda za ta farfaɗo. Allah ya sa Dije. Allah ya sa Dija. Amin yaya. Suna ajiye wayar Abid yana ƙarasowa asibitin kuma ya daidai da farfaɗowar Fatima. Shigowarsa kenan ta fara sambatu da fusge-fusge. Bincike ƙarin ruwan da ake mata ta yi ta buɗe idonta tana ƙarewa mutanen gurin kallo. Wani uban wuntsulowa ta daga gadon ta kan Hasib, ta cafke hannunsa tana magana kamar zautacciya. Na sani dama. Na san za ka dawo gare ni, ba za ka tafi ka bar ni ba Fahad. Ba zan iya rayuwa ba kai ba Fahad. Sai kuma ta fashe da kuka ta rungumo Hasib ɗin ƙam. Ikon Allah sai kallo.
Mamaki ne da tsoro ne suka rufe jama'ar ɗakin, domin tabbas Fatima ba ta cikin hayyacinta. Musamman Hasib da ta wa mugun riƙo. Zazzaro ido yayi waje yana kallon mominsa. Abid kuma sandarewa ya a tsaye, ya kasa ko motsa yatsansa balle ya yi yunƙurin ceto Fahad daga damƙar da Fatima ta masa. Babu abin da Zinat take yi sai kuka, tsananin tausayin kansu ne ya kama ta, musamman Fatima, domin ita aka yi wa mutuwar nan. Gashi kuma alamu sun nuna ba ta cikin hayyacinta. Tasowa Hajiya Dija ta daga kan gadon Zinat ta zo kusa da Hasib da Fatima. Da Fatima da ke rungume da shi a jikinta, ɓamɓaro hannunta da ta rungume Hasib. Ta rungume ta a jikinta, hawayenta na sauka a gadon bayan Fatima da take ta sauke ajiyar zuciya. Magana ta fara mata a hankali, "Fatima, ki yi haƙuri, ke musulma ce, kin san ba a mutuwa a dawo. Wannan ba Fahad ba ne, ki yi ƙoƙari ki dawo hayyacinki. Ki rungumi ƙaddarar da ta same ki." A firgice ta taso daga cikin Hajiya tana ƙarewa Hasib kallo. Ci gaba Hajiya ta yi da magana, "Ki duba da kyau Fatima, wannan ɗan uwansa ne Hasib. Ba Fahad ba ne, kalle shi ki gani." Cikin mintunan da ba su fi 2 ba ta gano bambancin da yake tsakanin Fahad da Hasib. Wannan ya ɗan fi Fahad jiki da tsayi, amma sai ka lura za ka gane. Duk da ba sak suke kama ba, amma firgicin da Fatima ta yi ba lallai ta gano hakan da wuri ba. Sun sha ruɗe mutanen Agadas. Har sirka musu suna suke yi. Wani marayan kuka ta saki ta faɗa jikin Hajiya. "Yanzu Fahad ya tafi ya bar ni? Me yasa Fahad ya min haka? Me yasa ya tafi ya bar ni? Lallai lokacina ya yi, ba zan iya rayuwar da babu Fahad ba." Duk ɗakin babu wanda Fatima bata karya wa zuciya ba, kuka suke yi. Da ƙyar Hajiya ta yi ƙarfin halin yin magana, "Ki yi haƙuri Fatima, ki bar wannan sambatun. Kowa da lokacinsa. Kina rayuwa da ikon Ubangiji ne ba da rayuwar Fahad ba. Tafiyarsa ba zai zama tafiyarki ba, dole sai lokacinki ya yi. Ki yi ta maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ki ji sanyi a zuciyarki." Ai kuwa Hajiya tana rufe baki Fatima ta fara maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har ba adadi. Banda shashsheƙar kuka babu abin da kake ji a ɗakin. Ganin sun farfaɗo ba wata matsala ya sa aka sallame su. Tunda suka dawo gida kuka ya dawo sabo a gidan, don Ummi tana ganin Fatima ta fashe da kuka ta rungumo ta. Rarrashin su mutanen gurin suka yi ta yi sannan aka samu kansu. Tunda Fatima ta tabbatar Fahad ya rasu sai ta daina magana. Bin kowa take yi da ido. Duk abin da aka ce ba ta amsawa, sai dai ta yi alama ko ta aikata. Har ma Zinat ta fi ta warewa. Duk wanda ta ga yana walwala haushinsa take ji, sai ta ga kamar bai damu da mutuwar Fahad ɗin ba ne. Ita kuwa Minat tun da Fahad ya rasu take kuka, tun ana rarrashinta har abin ya fara ba wa mutane haushi. Kullum shigar kuka take yi, musamman idan aka shigo musu ta'aziyya ana cewa yaya haƙuri, za ta rusa kuka. Kullum 'yan uwanta suka zo sai sun yi ta rarrashinta, amma haka suke gajiya su rabu da ita. Yau dai antinta Minat ta kasa haƙuri, don ba ta yarda kukan mutuwar Fahad Minat take yi ba. Janta ta suka wuce cikin ɗakin barcinta, sa'an nan ta saka key a ƙofar, sannan ta zaunar da ita a bakin gadon ta fuskance ta. "Ke Minat, ki faɗa min gaskiya, meye dalilin wannan kukan naki? Don wallahi ban yarda mutuwar Fahad kike wannan kukan ba. Kin san dai na san halinki da taurin ran tsiya. Mutuwar da ta fi ta Fahad ma bai girgiza ki ba balle nashi." Sake fashewa ta da kuka, haushi iya haushi ya ishi Munirat. Ta ce, "Wallahi ko ki yi min shiru ko na zabga miki mari. Don iskanci ki sa mutane a gaba da kuka, ki yi bayani kuma kin ƙi yi, to wallahi sai in daddoke ki a cikin ɗakin nan." Dakatawa ta yi da kukan sannan cikin jan hanci ta ce, "Wallahi anty ba kukan mutuwar Fahad nake yi ba. Kukan bala'un da mutuwar tashi ta ja min nake yi. Wallahi ni dai Fahad ya cuce ni, ya jawo min alaƙaƙai. Allah ya isa tsakanina da Fahad. Da bai kawo wannan arniyar ba, da wannan banzar wasiyar, da bai kawo wannan arniyar ba, da wannan banzar wasiyar tashi, da ban ga kishiya rana tsaka ba. Amma don mugunta irin tasa ya zo mutuwar ma ba zai mutu haka kawai ba, sai da ya cutar da ni. Azzalumi kawai, mugu." Binta Munira ta da ido don gani take yi kamar ma hauka Minat ɗin ta yi.
Don ko ɗaya bata fahimci soki burutsun da take yi ba. A ɓangaren Tima kuwa, bayan shigarsa cikin ɗaki, kwanciya ta yi a gadonta ta fara kuka mai ban tausayi. Kana ji ka san mai kukan zuciyarsa tana cikin damuwa da ƙunci. Ummi har ɗakin ta bi ta, ganin tana kuka ne ya tashi hankalin Ummi domin ta san me Tima take yi wa kuka. Nasihohi ta fara mata masu shiga jiki. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki Fatima, na san me kike kuka. Wannan aure da aka ɗaura tsakaninki ke da Abid ba an ɗaura shi ne don mu ƙuntata wa wani a cikinku ba, an ɗaura ne domin cika wasiyar masoyinki wacce ya bayar kafin komawarsa ga Allah. Kamar yadda Fahad ya faɗa, duk duniya babu wanda zai riƙe ki da amana kamar Abid. Kuma shi ya fi cancanta ya aure ki domin shi ɗin jinin Fahad ne, shi zai fi kowa kulawa da ke a matsayinki ta amanar ɗan uwansa a gare shi. Zai fi kowa sanin ciwonki da ƙimarki. Na yi imani da za ki fi jin daɗin zama da Abid fiye da yadda za ki ji idan wani kika aura. Ki yi haƙuri ki rungumi wannan aure da amana. Ki yi biyayya ga wasiyar masoyinki. Ina da tabbacin za ki yi alfahari da Abid insha Allahu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.